Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe. A dangane da yadda za ka ji lamarin tsarin mulkin ƙasar Nijar ɗin yake tafiya, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za ka ji yadda Idris Madaki ya mayarwa da shugaban ƙasar Nijar zazzafan martani, wato kuma Abdurrahman Tchiani, wanda a yanzu haka idan ba za ku manta ba mai sauraro ka san cewa shugaban ƙasar Nijar wato kuma Abdurrahman Tchiani ya nemi su Idris Madaki a kan su ajiye makamansu, a kan su faɗi duk abin da suke so a yi domin a yi sulhu. Kamar yadda a yanzu haka idan ba za ka manta ba ka san cewa su Idris Madaki suna ɗaya daga cikin waɗanda suke kawo tarzoma a cikin ƙasar Nijar, wanda a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdurrahman Tchiani ya nemi da su ajiye makamansu, inda a yanzu haka ya kafa musu wasu sharaɗai a kan kada su nemi wasu abubuwa guda biyu. Ku biyo mu har ƙarshen rahoton domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a kan lamarin. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro za ka ji wasu abubuwa waɗanda suke wakana a cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda ya kamata a yanzu haka mai sauraro a ce ka tsaya ka saurari kanun labaran tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda lamarin mulkin ƙasar Nijar ɗin yake tafiya da kuma yadda ƙasar Nijar ɗin al'amuranta suke tafiya a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku kanun labaran domin ku saurara ku ji yadda lamarurrukan suke kasancewa a halin yanzu. Wanda a yanzu haka mai sauraro muna ƙara tuna maka dai kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara domin ka ji yadda ta kaya tsakanin Abdurrahman Tchiani da kuma Idris Madaki da kuma sauran rahotannin da ya kamata ka saurara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, musamman ma al'ummar garin Tawa da kewaye, ina muku ta'aziyya ta wannan rishi da ya same mu daren jiya Talata. Domin yau muna mercredi Narba kenan a 14 ga wata na 8, août miladiya 2024. To, alhamdulillah, Allah mai iko akan komi wanda yake ƙaddara al'amurra kuma ya zartar da su kamar yadda yake da buƙata. Muna da al'umma 'yan kasuwa waɗanda suke tafiya wato wajen kasuwanci, musamman ma daga nan garin Tawa zuwa Talamsas. To jiya sun tafi sai Allah ya kawo ruwa bisa ga hayya, ma'ana kamar abin kogi ya gilma haka, kamar tafki haka, ko a ce kamar gebe. To wanda an samu rishin rayuka, wanda ɗazu-ɗazun nan abin da aka bamu rahoto cewa an kawo gawa 52 a nan gidan gawa na nan garin Tawa, Margu kenan, wanda jiya ne da dare abu ya faru. To ina maku ta'aziyya, Allah shi gafarta masu zunubansu, Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansu. Mu ko da muka sauraya, Allah ya cika mana da imani, Allah ya karɓi rayukanmu muna musulmi. Ina maku ta'aziyya al'ummar garin Tawa da kewaye gaba ɗaya, wanda ya jiya ya sanar da wanda bai ji ba. Kuma alhamdulillah, wannan mutuwa ce wadda ake so. Ma'ana mutuwa ce ba ta kawai ba, domin tana ɗaya daga cikin mace-macen da duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara sa da cikawa irin wannan mutuwa, matsayinsa musulmi, ana kyautata zaton za ya shiga da cikin shahidai, ma'ana zai kasance ɗan aljanna wanda ba za a yi masa hisabi ba. Wannan kuma faɗa ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisi yana a Sunan Abu Dawud, hadisi na 3111, yana a Sunanin Nasa'i, hadisi na 1846, yana a Sunan Ibn Majah, hadisi na 2803. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ash-shahadatu sab'un, wato shahada kashi bakwai take. Yace suwa alqatalu fi sabilillahi, banda waɗanda suka tafi wuri yaƙi aka kashe su dan Allah, suka sara aka sara su suka mutu dan Allah. Su waɗannan shahidai ne waɗanda ba a yi musu wanka, ba a yi musu likkafani, ba a yi musu duk abin da ake mamata, su ba a yi musu, kawai ka musu kawai aka a gina rami sai a turbuɗe su. Matsayinsu ya wuce matsayin a yi musu wanka ko a yi musu sallah ko a yi musu kaza, a shahidai ne. To su kuma waɗanga shahidai guda bakwai za a yi musu duk abin da aka yi ma kowane mamaci, za a yi musu wanka, za a yi musu likkafani, za a yi musu sallah. Amma suna da bambanci da ɗaiɗaikun mutanen da suka mutu ba irin watan mutuwa ba. Shine manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mat'un shahidun, wanda ɗa'un alloba, kowace irin alloba ta same sa har ya kasance ya mutu a cikin wannan alloba, matsayi ne da sharaɗin musulmi na, to wannan shahidi ne, zai shiga aljanna, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, al-ghariq shahidun, kenan mahallin shahid, wanda ruwa suka nuce shi har ya mutu, in dai musulmi ne, shahidun, wannan shahidi ne, la shakka ɗan aljanna ne. Saboda haka waɗannan bayan Allah gaba ɗaya guda 52 da suka mutu musulmi ne, kuma muna kyautata zaton cewa gaba ɗayansu 'yan aljanna na. Ana fahimta ko? Wa sahibu zatil jamb shahidun, wanda yake ma'abuci rishin lahiya, zatil jambu, wani rishin lahiya da yake kama suhen ɗan adam, yake hana ma ɗan adam lumfashi har ya kasance sakamakon mutuwarka. Duk wanda ya mutu da wannan rashin lahiya, in dai musulmi ne, shahidun, shi ma ɗan aljanna ne. Wal mab'un shahidun, wanda dukkan rashin lahiya ya kama sa na ciki, ko ciyan ciki, ko mirɗawar ciki, ko ciyan hanji, ko anta, ko wani abu dai, kayan ciki dai su samu matsala har ka kasance ka mutu, shahidun, in dai musulmi ne, manzo sallallahu alaihi wasallam ce ya kasance ɗan aljanna. Wa sahibul hariq shahidun. Na biyar shine wanda gobara ta ƙone shi, ko cikin gida, ko cikin mota, ko cikin ɗaki, matsayi ne musulmi, in dai gobara ta ƙone shi, shahidun, ɗan aljanna ne. Na shidda, wallazi ya mutu tahtal hadam shahidun, wanda gida ya ruguzo masa ko gina ta ruguzo mai ya mutu, shahidun, shi ma ɗan aljanna in dai musulmi ne. Na bakwai shine wal mar'atu tamutu bi jum'in shahidatun, mace wadda ta mutu wurin aihuwa. Ka san mata na mutuwa wurin aihuwa ko? To duk matar da ta mutu wurin aihuwa, in dai musulma ce, to 'yar aljanna ce. Wa'annan su ne shahidai guda bakwai wa'anda la shakka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha, baya furcin son zuciyarsa face abin da Allah ya ce ya faɗa yake faɗa. Ya ce duk wanda ya mutu daga cikin wa'anga mutane guda bakwai ɗan aljanna ne. Mahallin shahid shine mutanen da ruwa suka nuce su suka mutu. Saboda haka wa'annan bayan Allah guda 50 da aka kawo a cikin margu ta nan gidan ta garin Tawa, da ma wa'yansu ba a gane su ba, ana nan ana nema, muna kyautata zaton dukkaninsu gaba ɗaya aljanna ne, saboda mu yana da yaƙinin musulmi na, kuma sun mutu a cikin wannan alloba ta nucewar ruwa. Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka ji kansu. Muna muku ta'aziyya al'ummar garin Tawa. Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya ba ku haƙuri. Allah ya maye da alkhairi a cikin iyalansu. Dukkaninsu mafi yawansu magidanta na, dukkaninsu ma'abuta iyalai na masu bibi masu uku uku.
To Allah ka maye da alkhairi a cikin zuri'arsu, Allah ka maye da alkhairi a cikin zuri'arsu, Allah ka tsare musu zuri'arsu, Allah ka kiyaye musu zuri'arsu, Allah ka yafe musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka ji kansu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da yadda mutane da yawa suka fito suna ta maganganu a kan yadda shugaban ƙasar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, ya nemi 'yan tada ƙayar baya su Idris Madaki su ajiye makamansu. Wanda a yanzu haka kuma ka ji wasu labarai, rahotanni daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin masu amfani, wanda ya kamata a ce an bi su kuma an bi matakai waɗanda ya kamata a ce don zaman lafiya a ƙasar Nijar ɗin. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, tun bayan juyin mulki a halin yanzu wasu da yawa suke ta maganganu a kan yadda matasa suke ta magana a kan yadda mutane da yawa suke maganganu a kan a dawo da shugaban ƙasar Nijar na da, wato Bazoum, kan kujerarsa. Sai dai kuma wasu daga cikin talakawa a yanzu haka sun bayyana cewa babu ranar da za a dawo kan kujerarsa, domin kuwa Abdurrahman Tchiani ya zo ya maye gurbinsa kuma yana yin abubuwan da Bazoum ɗin baya yi a ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka ne yasa talakawan ƙasar Nijar ɗin suke son shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, ganin yadda yake musu adalci kuma yake gudanar da mulkinsa yadda ya kamata. A yanzu haka mai sauraro, wasu da yawa suna magana akan yadda wasu da yawa suke maganganu akan yadda suke cewa Abdurrahman Tchiani ya sauka daga kan kujera, bayan kuma sun san cewa ba lallai ne ya sauka ba, ko kuma mu ce kun san cewa magana ce wacce ba za ta yiwu ba, domin kuwa babu ranar saukarsa. A yanzu haka mai sauraro, idan ka kasance ɗaya daga cikin 'yan ƙasar Nijar, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da muka kawo muku? Kana ganin cewa ya dace Abdurrahman Tchiani ya sauka daga kan kujerarsa ko kuma bai dace ba? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.